Sakataren jam'iyyar APC na Najeriya, Sanata Ajibola Bashiru, ya ce ministan Abuja Nyesom Wike ba ɗan jam'iyyar APC ba ne, a don haka ba shi da hurumin tsoma baki a harkokin jam'iyyar APC a jihar Rivers. Bashiru ya bayyana haka ne a wani saƙo da APC ta wallafa a shafinta na X, yana mai mayar da martani ga gargaɗin da Wike yi masa na gujewa siyasar Rivers. Ya ce bayanan jam'iyyar APC sun nuna Wike ba mamba ba ne, don haka ba shi da hurumin shiga al'amuranta. Sakataren ya ƙara da cewa matsayinsa na magatakardan jam'iyyar, haƙƙin kare muradun jam'iyyar da mambobinta a duk faɗin Najeriya ya rataya ne a wuyansa, ba wai a jihar Osun ba kaɗai. Tun da farko Wike ya buƙaci Bashiru ya bar siyasar Rivers bayan Bashiru ya gargaɗi mataimakin shugaban APC na shiyar kudu maso kudancin Najeriya da ya daina raina gwamna Siminalayi Fubara domin farantawa Wike. Sai dai Nyesom Wike ya gargaɗi sakataren jam'iyyar na APC na ƙasa da magoya bayansa da su guji tsoma baki a siyasar jihar Rivers, yana mai cewa duk wanda ya shiga zai fuskanci sakamakon abin da ya shuka. Wike dai ya bayyana jihar Rivers a matsayin yankin da ba a wasa da shi, yana mai buƙatar da su guje wa kalaman tayar da ƙura a siyasar su, tare da cewa sun riga da sun ɗauki matsayar marawa shugaba Bola Ahmed Tinubu baya tun daga shekarar 2023 ba tare da tilas ba. Ya kuma rufe da cewa a lokacin da al'amura ke da wahala ba kowa ne ke goyon baya ba, amma a yanzu da al'amura suka daidaita, kowa na son shigowa a dama da shi, yana mai nanata buƙatar da a bar Rivers ta zauna lafiya a siyasance. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.